Huɗubanmu a yau tana magana ne akan falalar ciyar da abinci. Kamar da muka sani, muna cikin wani lokaci wanda mafi yawan magidanta abinda za su kawo ma iyalinsu yana masu wahala. To idan ciyarwa na da falala a cikin addinin Musulunci, to babu lokacin da ya fi kamata mu yawaita wannan ibada fiye da wannan lokacin da muke ciki. Kuma kowa ya yi gwargwadon abin da yake iyawa. Mafiya yawa idan ana bayanin ciyarwa, wani abin da zai zo ma tunaninsa Alhaji wane, Alhaji wane, wanda ba haka ba ne. Kamar yadda za mu ji a cikin huɗuba, Annabi ya ce ku ji tsoron wuta ta hanyar ku kare kanku daga wuta, ko da ta hanyar ka ba da tsagen dabino, dabino guda ka tsaga ka ba da rabi. Idan Allah ya karɓan ma wannan ibada ɗin, to baka san iya ladar da zaka samu ba. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Aljanna na maraba ga wanda wato tsoron Allah ya zamanto shine tufafinsa. Allah madaukakin sarki yana cewa wato tufafi na tsoron Allah ya fi wannan tufafin da za ka ɗunka ka sanya mutane suna wato yabawa. Ya ku uwa musulmi, akwai ayoyin Alƙur'ani da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ingantattu waɗanda wato suke kwaɗaitawa akan ciyar da abinci. Sannan ciyarwa na ɗaya daga cikin ayyuka mafi soyuwa zuwa ga Allah, ayyukan da wato Allah ya fi karɓa. Allah ya sanya ciyar da abinci daga cikin dalilai na rabauta, wato rabauta wato da shiga aljanna. Allah ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani yana mai yabon bayinsa muminai, ya ce wa yut'imuna ta'ama, wato suna ciyar da abinci ala hubbihi, duk da suna son abincin, amma za su rinjaye shaiɗan su ɗauka su ciyar saboda gagarumar ladar da suke fata a wurin Allah. Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi ɗan Amru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin ayyukan musulunci wani aiki ya fi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abu na farko shine ka ciyar da abinci, ka watsa sallama, ka yi sallama ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. Ashe kenan ciyar da abinci yana ɗaya daga cikin wato ayyuka mafi alkhairi a cikin wannan addinin namu. ‘Yan uwa musulmi, har wa yau ciyarwa na ɗaya daga cikin ayyuka da mutum zai nemi kusanci da su zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Domin mi? Domin ladar da ke ciki, lada mai girma, da kuma ma'anonin da ke cikin ciyarwa na ma'anar zamantakewa. Ni na san wani ɗan siyasa, yanzu Allah ya mashi cikawa, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Gidansa kullun idan ka je da safe ba ka rasa abin da za ka ci. Da safe in ka je gidan akwai abincin da za ka ci. To wannan na ɗaya daga cikin ayyukan da ya kamata musamman mawadatanmu su yi a wannan lokacin. Za ka ga magidanci ya fito babu abin da zai ci, iyalan ma ya ce zai je ya dawo, bai ma san me zai kawo musu ba. To amma idan mutum ya san tabbas wuri kaza zai samu abinci, to za ka ya samu natsuwa, ya shiga cikin kwanciyar hankali. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yawaita wannan aikin. Ma'ana ta zamantakewa da ke cikin wato ciyarwa, duk wanda ke wannan aikin, ni na san wannan bawan Allah da ke wannan aikin, yanzu makwabtansa yanzu sun gane amfanin shi, dan yanzu babu wanda zai yi masu wannan alkhairin da ke masu, Allah ya riga ya karɓe shi. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan mutum ya ɗauki sadaka ya bayar, Annabi ya ce idan mutum ya ɗauki dabino ƙwara guda ya ba da, ko loma guda na abinci ka ciyar da wani, to Allah zai karɓi wannan ibadar da ka yi, wannan ciyarwar da ka yi, Allah zai karɓan maka. Allah zai ci gaba da renon wannan ciyarwar, wannan dabino guda, wannan loma guda da ka ba ɗan uwanka, Allah zai ci gaba da renon wannan ibadar da ka gabatar. Gobe kiyama za a tara ma ladat. Annabi ya kamanta ladau irin wannan aikin in dai Allah ya karɓa. Annabi ya ce wannan ladat zai yi kamar, wato zai kai kamar dutsen Uhudu. Kama a ce maka kai yanzu baka ga dutsen Uhudu ba, amma a kwatanta maka dutsen nan na Kwatarkwashi, to iya ladar da za a baka kenan. Saboda haka wannan ibada ce wato Mai kyawu wanda ya kamata wato mu yawaita. Har wa yau yana daga cikin ciyarwa na ɗaya daga cikin dalilai na tsira daga wuta. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa ku ji tsoron wuta ko da ta hanyar bada, ku kare kanku daga wuta ko da ta hanyar bada sadakar dabino ne guda. Dama abin da Allah ke so ba yawan aikinka ba, niyyar da gare ka lokacin da ka yi aikin. Duk abin da za a iya ci ko abin da za a iya amfani da shi yana ɗaukar ma'ana ciyarwa. Saboda haka shayar da ruwa, ciyar da abinci, duk lokacin da ka dafa abinci, to ya zamanto ƙila gidanka akwai kwano guda da za a fitar domin a taimaka ma mabukata. Annabi ya ce ma Abu Zar, idan ka dafa romo a gidanka, to ka yawaita ruwan wannan miya ɗin domin ka taimaka ma wato maƙwabtanka da wannan. Ya ku uwa musulmi, ka shaidin mu da mu ba Allah abin da bai da kyau. Idan za ka ciyar, to ka ɗauki abu mai kyau ka ɗauka ka bada. Ƙilan kafin ma an baka abincinka, kafin ka fara ci, to ka raba biyu kafin ka ɓata, to ka ɗauka ka ba Allah. Allah maɗaukin sarki ya yabi bayan Allah waɗanda suke ɗaukar abin da suke so su bada. Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku kai wannan matakin ba na nagarta, ku zama nagartattu daga jikin bayan Allah, sai lokacin da kun ka ciyar daga abin da kuke so. Gada ya zamanto abin da za ka ɗauka ka bada abu ne wanda ya lalace, ya rududduge, shine abin da za ka ba Allah, domin duk abin da ka ba wani shine naka, shine abin da za ka samu a gobe kiyama. Abu na ƙarshe, ya ku uwa, da nike son in jawo hankalinmu a kai, duk lokacin da matarka ta neme ka kuɗin wani abu, don Allah ka bada cikin son rai. Gada ka bada kana jin yanzu ina da ₦1000, in na bata 500 sun rage sun koma sun, in na bata 500 yanzu sun rage 500, ka ji ƙyashin bata wannan abun, to ka sani wannan abun sadaka ne gare ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa duk lokacin da ka ciyar da abinci kana mai neman yarda Allah ta hanyar wannan abin da ka ɗauka ka bada, to Allah zai baka lada a kai, musamman abin da ka ɗauka ka ba matarka ta sa ga baki. Ya kuma zo a cikin wani hadisi, riwayar Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dinarin da mutum ya ciyar a cikin ɗaukaka kalmar Allah, da dinarin da ya ciyar a wajen ‘yanta wuyayi, da dinarin da ya ciyar akan wani miskini, to abin da ya ɗauka ya ba matarsa, ya ba iyalinsa na abinci ko ɗaukar ɗawainiyarsu, wannan shi ya fi wa'yancan alkhairi ga baki ɗaya. Shekul Islam bin Taimiyya, Allah ji kansa da rahama, yake cewa so da yawa magidanta sukan ciyar da abinci, kuɗin suga, kuɗin sabulu, kuɗin waye da sauransu, amma suna yi ne bisa ga al'ada. Ba sa ɗauka cewa wannan abun ibada ce suke yi da za su iya neman kusancin Allah da wannan. Za ka samu mutum zai ɗauki ₦500 ya bada sadaka, yana ɗauka wannan ₦500 ɗin da ya ɗauka ya bada ya yi ibada, amma shinkafar da zai sai ya kai gida bai ƙirga wannan cikin ibadodinsa ba. Idan ma ka tambaye shi yau da mi dai mi ka aikata wa Allah na ibada, yana iya ƙilan bai lissafa wannan ciki ba. Saboda haka mu sani, duk abin da ka ɗauka ka ciyar da iyalinka, to za ka samu ladar sadaka a kai. Saboda haka mu ji tsoron Allah, babu wanda bai iya wannan ibada ɗin. Kowane lokaci ne ka ciyar da abinci akwai falala, amma ba lokacin da an kafi buƙatar wannan sama da wannan lokacin da muke ciki na tsadar rayuwa da kuma abinci. Akwai wani wuri da ni gani cikin gari, mace ce ga ta da ɗiyanta sun kai su biyat, ga ta ta zauna kusa ga inda ake sayar da shayi, ta zauna tana ta kuka, ta yi kuka har ta gaji, ta gaji da kuka, ta sa hijabin ta ta ruhe ido. To Allah ya sa wasu bayan Allah suna nan gehe suna kallonta. Aka sai biredi, aka sai shayi, aka ba wa'annan yaran. Ba ta ma iya cin wannan abincin saboda bakin ciki. Me bakin cikin? Yanzu kun ba ta na yanzu, an jima mi za ta ci? Da daddare mi za ta ci? Gidaje da yawa kwana ake yi da yunwa. To kai idan Allah ya hore maka, hanya ce ta ka nemi aljanna, ka ciyar da wannan abin. Kamar yadda ya zo cikin hadisin, lokaci ba zai ba mu karanta ba, an dafa, an kashe wato tunkiya a gidan Annabi, ko in ce akuya. Annabi sai ya tambaya ya ce, ya mi ya rage cikin naman nan? Sun ka ce ba abin da ya rage sai ka faɗa. Sai Annabi ya ce musu, a'a, wannan abin da ya rage wanda za mu amfana da shi, shi ya ƙare, amma wancan da mun ka ɗauka mun ka bada, shi za mu iske gobe ƙiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yi.
Ku yi muna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.